Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abubakar Buba Zaure, wanda aka sani da AB Zaure. Yau a cikin shirin duniyar mu a yau muna tare da babban jarumi, musamman ta gefen waƙoƙi, kama daga audio zuwa video, wanda aka san shi da Tanimu Sanity.
Hello, baby.
Ya masoyi, ina jiran ka.
Na'am. To,
Ka zo da sauri, zuciya tana mini dillin dillin.
Gani nan tafe, ba zan jima ba.
Gaske? To,
Zan zo na ganki domin kada zuciya ta yi dillin dillin.
Baby, zuciya na dillin dillin. Ni na yarda da hobbina, baby na, safa da sanka na karya kumallo.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Malam Tanimu, kwana biyu an ɗan ji ka shiru. Na tuna shekara ɗaya da ya shige, ka wani bidiyon da ta fashe duniya ma gabaki ɗaya, tun da aka ce Hausa, duk mai jin Hausa yake a duniya ya ga wannan bidiyon. Kuma kawai tab sai aka ji ka shiru. Me yake faruwa ne?
So abin da ke faruwa shine ba shiru muka yi ba. Bayan waƙan dillin dillin, gaskiya na yi waƙoƙi da dama, duk da ni ban cika yin waƙa ba ma. Ina da studio, amma sai in shekara ko wata 7 ko 8 wallahi ban yi waƙa ba. Amma bayan waƙan dillin dillin na yi waƙoƙin da suka fi dillin dillin ma daɗi. So kawai dai Allah bai nufa za su yi trending ba, amma dai gaskiya sun ɗan tafi kaɗan.
Ai yaran da baki nan, a ce mini holoko, ke ce sinadarin jiki da rayuwa.
Zan kula.
To amma baka ganin kaman iya basiran ka kenan ka da kan wannan dillin dillin shi sa wannan waƙoƙin ba su samu karɓuwa ba?
Eh to, kamar yadda na gaya ma a baya kaɗan, na ce maka sun ma fi ɗillin ɗillin daɗi. Don har gobe wasu kan ce mun, kai, waƙa kaza su wallahi ya fi musu waƙan ɗillin ɗillin. Wancan ma waƙa kaza ita wallahi. Ni kaina a karan kaina, lokacin da na sake waƙan ɗillin ɗillin, waƙoƙi biyu na sake, amma na fi son wancan ɗin har gobe kuma. Amma kaga ikon Allah, sai wannan ɗin tafi tafiya saboda an fi promoting ɗinta, saboda ita wanda ta sayi waƙan gaskiya ta dage ta tallata kayanta.
Yawa, mu zo wurin wacce ta sayi waƙar hannunka.
Na.
Jama'a, wani sa'in sai ka ji ana magana a ce yawancin jarumai da kuke rera waƙa ba ku son sayar da waƙoƙin kuma mutane su je su hau. Kun fi so sai dai idan mutum zai siya, musamman mace idan za ta sayi waƙar ka, sai dai ta sayi waƙan ta yi da kai. So shi ma ɗillin haka ne abun ya tafi ko kuma yaya?
Eh, abin da yake faruwa shine mafiya akasarin mawaka gaskiya ba su cika son su ɗauki waƙa su ba mu wani ya je yi bidiyo ba, ko da nawa za ka ba su, ko da nawa za ka sayi waƙan. Saboda a zahirin gaskiya shine wallahi wata waƙan za ka ga ta yi daɗi, ta juyu, amma wallahi daga yin bidiyo, wani in ya karɓa ya bidiyo, wallahi ya kashe waƙan kenan. Saboda wani da ka samu abin da ake faɗa a waƙan da kai, misali kai yadda ka imagine waƙan, ka tsara waƙan da kai, kuma shi kuma daban ne ma ya je aka tsara waƙan aka yi bidiyon, ka gane? So kamar waƙan dillan dillan, gaskiya kamar yadda na gaya ma, wani waƙa guda biyu na sake a lokacin. Immediately lokacin da na sake ɗayan kafin dillan dillan, sai akwai wata jaruma Asimi Wakili, sai ta ce tana son waƙan, muka je muka yi a Jos. To a lokacin muna location ɗin ma, ita wannan wanda ta sayi wannan waƙan dillan dillan ɗin, Samha ɗan Inuwa, ta kira ni take ce mun ta ji waƙa na shauƙin soyayya, tana son ta yi. Na ce mata ai yanzu haka ma muna location ɗin. Sai ta ce to in mata wani makamancin irin wannan. Sai ina komawa lokacin ina Jos ne, ina komawa dama na fara waƙan, sai na ƙarasa. Da na ƙarasa sai na tura mata, ta ce yayi daɗi.
Saboda haka duk lokacin da na shirya zan sake waƙan, mata magana, ita tunda waƙanta ne za ta yi promoting ɗin waƙan. Haka aka yi kuwa, saboda ta fi ni followers, ta fi ni mabiya a kafan TikTok da sauransu. So ita yi promoting ɗin kayan ta, ta yi ta tura ma ƙawaye da suwaye dai a ɗan mata irin wannan challenge ɗin. Haka haka kamar da wasa sai waƙan ya tafi.
To amma ai kwanaki kamar na ji wani hiranta da take magana, ake tambayanta akan wani waƙa ne ya sa ta ta fashe. Ɗillin ɗillin ta kira. Wakan ka kenan da kuka yi da ita, bidiyon da kuka yi da ita. Ta ce wannan wakan ne ya sa ta ta fashe. To kuma yanzu ka zo kana ce ta fi ka followers, ta fi ka kaza kaza. So wanda yake sauraron maganar da take yi gani zai kaman ai a lokacin da take magana take ce wakan ka ne sa ta fashe, lokaci ta bata da followers, bata da wasu abubuwan da ya kamata wakan yayi nisa, amma kuma wakan yayi nisa. Kuma yanzu kuma kai kuma ka zo kana ce ta fi ka followers kafin ma a yi wannan, ta ma handles sun tafi naka ƙarfi kafin a yi wakan.
Maganan gaskiya shine tun kafin mu yi waƙa, tun kafin mu yi wannan waƙan ta fi ni followers. Saboda ni muna tare da kai, ka riga da ka sani I'm not serious akan waƙa dai, kawai sunan na waƙa ne, sai in yi waƙan ma in saki, ba zan yi promoting ba da sauransu. So a lokacin ma gaskiya a TikTok, Instagram da komai ta fi ni followers.
Yanzu tsakanin kai da ita, a cikin ku biyu, wane ne wakan tafi promoting ɗinsa?
Eh, zan iya ce maka gaskiya waƙan gaskiya fi promoting ɗinta akan ni.
Ok, waye ɗauki nauyin wakan, kuɗin gabaki ɗaya? Ta biya ka ne kuɗin wakan, ko kuma a kai ma akwai kuɗin da ka biya a ciki, ko kuma a kawai iya wakan ta sai hannunka sai je ta biya dukkan location, komai da komai, aka ɗauki wakan?
Eh, yanda ake yawanci shine, ko kuma in ce maka yanda muka yi da ita shine, bayan ta sayi waƙan ta bani kuɗin waƙa na, so sai kuma ta ɗauki nauyin waƙa, ta biya komai da komai da aka yi, gaskiya ita ta yi. So gaskiya ita yi komai da komai na waƙa.
Malam Sanity,
Na'am.
na san tun da har kun yi waƙa da ita, na san dole akwai ɗan wasu halayenta da ka sani da sauransu. Kwanan nan Kano State Censor Board sun ba ta suspension, na ganin shekara ɗaya ne ko sama da haka ne, something like that, akan wani hotonta da ta wallafa shi social media. Halinta kenan, tunda hoto ne wanda kowa ya gani ya san dai bai dai dace ba. Don ni kaina ban taɓa ganta a wani hoton da ta fitowa irin wannan bai dan ba wannan hoton ba. So me zaka ce game da halin Samha?
So a zahiri abin da ke faruwa shine na ga bidiyon kuma na ga post ɗin da aka yi ma, amma sai nake na ɗauke shi kawai a mazaunin jita-jita, saboda duk lokacin da abu ya zamo zahiri za a ga shi kansa mai shugaban censor board ɗin za ka ga ya fito ya yi magana a kai, kuma za ga ana yaɗawa. So kawai sai ina tunanin mutane ne kawai suka ɗan kasan influencers suna son abu, suna son abin da kawai za su samu followers ko wani abu ko kuma viewers ko wani abu. So sai ina tunanin abun bai da tushe gaskiya. Kuma da kake maganan halinta, to wani irin hali kenan misali?
Bayan social media, behind the media, halayenta, yanayin zamantakewanta da mutane da sauransu da abubuwa da sauransu.
So zan iya ce maka ni gaskiya ban isa in ba da shaida akai ba, saboda ni zan iya ce maka kwata-kwata haɗuwar mu da Samha bai fi su uku ko huɗu ba.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata. Waya ne kawai, chatting, da mu yi kaza, eh, za a yi kaza.
Ya, amma kana iya haɗuwa da mutum kuma ko da sau ɗaya ne, amma maybe ko sau ɗaya, sau biyu, tunda ka ci har sau uku, za ka iya kai assessing ɗin mutum ka ce wannan ina ga yanayin sa yadda yake.
To gaskiya haɗuwar mu da ita dai kawai shine na farko shine wannan lokacin aikin. Lokacin aikin nan da muka yi, na je na kwana a Kano, ba mu haɗu ba ma sai lokacin da za a tafi location, aka kira mu aka ce mana mu haɗu. Muka je wajen lokacin Adamu Zango ma yana Kano. Muka je hotel ɗin, yana ɗakin shi ne ma, muka je ta make up, muka tafi, ba mu yi wani dogon magana ba, aka je aka yi aiki, aka watse. Washe gari na dawo. Haɗuwan mu na farko. Haɗuwan mu na biyu, a ina ne muka haɗu ma ni na manta. So kwata kwata dai haɗuwan mu, mun haɗu gaskiya ba mu fin minti 30. So ya za in gane cewa kuma ko da yaushe in na gari ita gaskiya yawanci na ganganta a cikin hijab ne da sauransu. To bari in iya gane halinta ko wani abin da kake magana kuma social media kowa yana yi, kawai dai nata saboda ta zama jaruma, Fitilanta ya haska, shi yasa duk wani abun da ta yi, komai kashinsa, ka gane, sai ya yi trending, sai ya zama wani abu daban. Amma akwai ire-iren masu irin wayannan shiga a TikTok ɗin wanda hankalin mutane bai kai kansu ba, ka gane? Akwai su da yawa. Kawai ita din ta zama, me ake cewa, zakaran menene, gwajin dafi ko? Misali, kana dan yin wani abu, idan mutane yana kanka, kana dan yin wani abu sai ga yayi post.
To amma Sanity, tun da kayi magana akwai irin su a TikTok, Facebook da sauransu, muna gani kuma ya saka ne.
Na'am.
To ko gani kake yi tunda tana da ɗaukaka, ko gani kake kamar ɗaukakan ya fi ƙarfinta ne? Tunda duk mutumin da ya sai yake da ɗaukaka ko wasu abubuwan da ba sai an faɗa ba, ya kamata kai da kanka ka sani yawan live a TikTok ba naka ba ne, yawan shiga anyhow kana posting ba naka ba ne. Akwai wani maganan da za a maka ba lalle ba ne maka mayar. Kana ganin kaman ba stardom din ba ne, ɗaukakan da take da shi kamar yafi ƙarfin kwakwalwanta?
Ba wai ban da amsan da zan baka ba, amma ban san me yasa ka dage kake ta mun tambaya akan ta ba.
Ha, no, wallahi akwai tambayoyi da yawa. Ai abin da yasa ni yanzu ba wanda na sani ki irin wanda zan ce baka sun yi wasu maybe waƙa da Samha ko kuma suna kusa da Samha, don na san nawa nawa kuna dan chatting.
Yanzu misali Na'am, na To yanzu misali, bari in baka misali da maganar da kake ce wai yawan hawa live a TikTok.
Ya bi ko a WhatsApp ko wani abu. Ka gane ai, so ba wani abu ba ne.
A Samha, dan yi ce ita yar business ce, ka gane, ita yar kasuwa ce. So gaskiya abin da yake faruwa shine ba mu da wani kafa wanda muke tallata hajar mu yanzu misali, kamar yadda na gaya ma ɗazu, kamar TikTok ɗin nan, yanzu yanzu zaka shiga kai ka ga mutum yana abu kaza. To takan hau ma ko saboda masoyanta ko kuma saboda kwastomominta. Na sha shiga live ɗinta in ji ana tambayanta abu mai kaza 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 ɗin nan ya kai farashi kaza nawa da sauransu. To akwai wanda bare iya samu ya mata wannan maganan ba ma sai ta wannan lokacin, ka gane?
Last magana da zan maka akan Samha.
Na.
Ka san shi harka na media ko na waƙa ko na film, shi fa dan kallo idan ya ga kun yi waƙa da Samha, wani ma zai ce kusan angon kuma ɗaya da ita.
Na. Na.
Wani zai ce kusan kullum watakila sai kun yi waya da ita su 10 a rana. Ka gane ai? So duk lokacin da aka ganka ana ga kamar ita ce. Shi yasa ga nake maka wannan tambayoyin. Yanzu a matsayinka na abokinta, idan aka ce, tunda na san Allah ya yarda, tunda har an je page, an ce ta je page ɗinta ma ta goge wannan hoton.
Na.
So kuma tunda ta haka, kaga automatically ita ma irin ta yi regretting kenan.
Na.
Kuma muna ganin za a iya yafe mata ko ba ka bata ci gaba da sana'anta.
Haka ne.
So kai yanzu kana ga idan aka yafe mata ta dawo, shawara zaka bata?
Eh, shawarin da zan bata shine, duk wani shawarin da zan bata na san an jima ana bata, amma daga ɓangare na shine akwai matakin da in ka kai ya kamata a ce kana dan kiyaye wasu abubuwa, ko ba haka ba? Kar dan kana son mutum ka riƙa ɓoye laifin shi. Akwai matakin da mutum ya kai ya kamata a ce wasu abubuwa ba nashi ba ne, kamar yadda ka faɗa, irin wa'annan shigan da sauransu. So duk ba nata ba ne irin waɗannan. Duk da abin da na fahimta shine a wani sa'in sukan ɗan yi wannan ne kawai saboda su ɗan taɓa mutane, ka gane? Su ɗan taɓa mutane. Wani ma za ka wallahi ba hannunsa ba ne. To na kwana biyu shiru, an ji ni shiru ba, me ne yi ne ɗan taɓa mutane, ka gane? Ban ɗan taɓa mutane a yi magana a kai na kawai sai in dawo in fake, ka gane? To gaskiya shawarar da zan bata shine, Allah, irin waɗannan shiga haka a tsaraicin mutum, mace ta fito haka ana gani har a zama, ko ba komai muna da iyaye suna bibiyan abubuwanmu, muna gani a wasu abun ba za su ji daɗi ba. Eh, ba za su ji daɗi ba, sai a riƙa ɗan kiyaye irin wannan abubuwan. Ni shawari na kenan.
Kuma kaga musamman shi kafa na social media, sama da shekara 100 fa duk abun da kai wallahi za a tono shi. Kuma ba wanda zai so a ce, musamman ma mace, a ce kin haifu, kina da jikoki, kin sufa lokaci, idan Allah bai ɗauki ranki ba, idan Allah bai ɗauki ranki ba, jikokinki su ɗauko bidiyo ɗinki ko hotonki su ce, "Kaka ko mama, me yasa kika yi wannan hoto ko me yasa kika yi wannan bidiyo?" Wallahi duk iskancinki da kike ji da shi yanzu a cikin ƙuruciyanki, wallahi a lokacin ba za ki ji daɗi ba.
Haka ne.
So yana da kyau mu dawo fannin waƙoƙi.
So abin da ke faruwa shine ba shiru muka yi ba. Bayan waƙan Dillen Dillen, gaskiya na yi waƙoƙi da dama, duk da ni ban cika yin waƙa ba ma.
Ina da studio, amma sai in shekara ko wata 7 ko 8 wallahi ban yi waƙa ba. Amma bayan waƙan Dillin Dillin na yi waƙoƙin da suka fi Dillin Dillin ma daɗi. So kawai dai Allah bai nufa za su yi trending ba, amma dai gaskiya sun ɗan tafi kaɗan.
To amma baka ganin kaman iya basiran ka kenan kare akan wannan Dillin Dillin shi sa wannan waƙoƙin ba su samu karɓuwa ba?
Eh to, kamar yadda na gaya ma a baya kaɗan, na ce maka sun ma fi Dillin Dillin daɗi. Dan har gobe wasu kan ce mun, kai, waƙa kaza su wallahi ya fi musu waƙan Dillin Dillin. Wancan ma waƙa kaza ita wallahi. Ni kaina a karan kaina lokacin da na sake waƙan Dillin Dillin, waƙoƙi biyu na sake, amma na fi son wancan ɗin har gobe kuma. Amma kaga ikon Allah, sai wannan ɗin tafi tafiya saboda an fi promoting ɗinta, saboda ita wanda ta sayi waƙan gaskiya ta dage ta tallata kayanta.
Yawa, mu zo wurin wacce ta sayi waƙar a hannunka.
Na'am.
Jama'a, wani sa'in sai ka ji ana magana a ce yawancin jarumai da kuke rera waƙa ba ku son sayar da waƙoƙin ku ma mutane su je su hau. Kun fi so sai dai idan mutum zai siya, musamman mace idan ta sayi waƙar ka, sai dai ta sayi wakan ta yi da kai. So shi ma Dillin Dillin haka ne abun ya tafi ko kuma yaya?
Eh, abin da yake faruwa shine mafiya akasarin mawaka gaskiya ba su cika son su ɗauki waƙa su ba mu wani ya je yi bidiyo ba. Ko da nawa zaka ba su, ko da nawa zaka sayi waƙan. Saboda a zahirin gaskiya shine, wallahi wata waƙan zaka ga ta yi daɗi, ta juyu, amma wallahi daga yin bidiyo, wani in ya karɓa ya bidiyo, wallahi ya kashe waƙan kenan. Saboda wani da ka samu abin da ake faɗa a waƙan da kai, misali kai yanda ka imagine waƙan, ka tsara waƙan da kai, kuma shi kuma daban ne ma ya je aka tsara waƙan aka yi bidiyon, ka gane? So kamar waƙan Dillan Dillan, gaskiya kamar yadda na gaya ma, wani waƙa guda biyu na sake a lokacin. Immediately lokacin da na sake ɗayan kafin Dillin Dillin, sai akwai wata jaruma Asimi Wakili, sai ta ce tana son waƙan, muka je muka yi a Jos. To a lokacin muna location ɗin ma, ita wannan wanda ta sayi wannan waƙan Dillin Dillin, Samha M Inuwa, ta kira ni take ce mun ta ji waƙa na shauƙin soyayya, tana son ta yi. Na ce mata ai yanzu haka ma muna location ɗin. Sai ta ce to in mata wani makamancin irin wannan. Sai ina komawa lokacin ina Jos ne, ina komawa dama na fara waƙan, sai na ƙarasa. Da na ƙarasa sai na tura mata, ta ce yayi daɗi. Saboda haka duk lokacin da na shirya zan sake waƙan, mata magana, ita tunda waƙanta ne za ta yi promoting ɗin waƙan. Haka aka yi kuwa, saboda ta fi ni followers, ta fi ni mabiya a kafan TikTok da sauransu. So ita yi promoting ɗin kayan ta, ta yi ta tura ma ƙawaye da suwaye dai a ɗan mata irin wannan challenge ɗin. Haka kamar da wasa sai waƙan ya tafi.
To amma ai kwanaki kamar na ji wani hiranta da take magana, ake tambayanta akan wani waƙa ne ya sa ta ta fashe. Dillin Dillin ta kira. Wakan ka kenan da kuka yi da ita, bidiyon da kuka yi da ita. Ta ce wannan wakan ne ya sa ta ta fashe. To kuma yanzu ka zo kana ce ta fi ka followers, ta fi ka kaza kaza. So wanda yake sauraron maganar da take yi gani zai kaman ai a lokacin da take magana take ce wakan ka ne sa ta fashe, lokaci ta bata da followers, bata da wasu abubuwan da ya kamata wakan yayi nisa, amma kuma wakan yayi nisa. Kuma yanzu kuma kai kuma ka zo kana ce ta fi ka followers kafin ma a yi wannan, ta ma handles sun tafi naka ƙarfi kafin a yi waƙa.
Maganan gaskiya shine tun kafin mu yi waƙa, tun kafin mu yi wannan waƙan ta fi ni followers. Saboda ni muna tare da kai, ka riga da ka sani I'm not serious akan waƙa dai, kawai sunan na waƙa ne. Sai in yi waƙan ma in saki, ba zan yi promoting ba da sauransu. So a lokacin ma gaskiya a TikTok, Instagram da komai ta fi ni followers.
Yanzu tsakanin kai da ita, a cikin ku biyu, wane ne wakan tafi promoting ɗinsa?
Eh, zan iya ce maka gaskiya waƙan gaskiya fi promoting ɗinta akan ni.
Ok, waye ɗauki nauyin wakan, kuɗin gabaki ɗaya? Ta biya ka ne kuɗin wakan, ko kuma a kai ma akwai wani kuɗin da ka biya a ciki, ko kuma a kawai iya wakan ta sai hannunka sai je ta biya dukkan location, komai da komai, aka ɗauki wakan?
Eh, yanda ake yawanci shine, ko kuma in ce maka yanda muka yi da ita shine, bayan ta sayi waƙan ta bani kuɗin waƙa na, so sai kuma ta ɗauki nauyin waƙa, ta biya komai da komai da aka yi, gaskiya ita ta yi. So Gaskiya ita yi komai da komai na waƙa.
Malam Sanity,
Na'am.
na san tun da har kun yi waƙa da ita, na san dole akwai ɗan wasu halayenta da ka sani da sauransu. Kwanan nan Kano State Censor Board sun ba ta suspension, na ganin shekara ɗaya ne ko sama da haka ne, something like that, akan wani hotonta da ta wallafa shi social media. Halinta kenan, tunda hoto ne wanda kowa ya gani ya san dai bai dai dace ba. Don ni kaina ban taɓa ganta a wani hoton da ta fitowa irin wannan bai dan ba wannan hoton ba. So me zaka ce game da halin Samha?
So a zahiri abin da ke faruwa shine na ga bidiyon kuma na ga post ɗin da aka yi ma, amma sai nake na ɗauke shi kawai a mazaunin jita-jita, saboda duk lokacin da abu ya zamo zahiri, za a ga shi kansa mai shugaban censor board ɗin, za ka ga ya fito ya yi magana a kai, kuma za ga ana yaɗawa. So kawai sai ina tunanin mutane ne kawai suka ɗan kasan influencers suna son abu, suna son abin da kawai za su samu followers ko wani abu ko kuma viewers ko wani abu. So sai ina tunanin abun bai da tushe gaskiya. Kuma da kake maganan halinta, to wani irin hali kenan misali?
Bayan social media, behind the media, halayenta, yanayin zamantakewanta da mutane da sauransu da abubuwa da sauransu.
So zan iya ce maka ni gaskiya ban isa in ba da shaida akai ba, saboda ni zan iya ce maka kwata-kwata haɗuwar mu da Samha bai fi su uku ko huɗu ba.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata. Waya ne kawai, chatting, da mu yi kaza, eh, za a yi kaza.
Ya, amma kana iya haɗuwa da mutum kuma ko da sau ɗaya ne, amma maybe ko sau ɗaya, sau biyu, tunda ka ci har sau uku, za ka iya kai assessing ɗin mutum ka ce wannan ina ga yanayin sa yadda yake.
To gaskiya haɗuwar mu da ita dai kawai shine na farko shine wannan lokacin aikin nan da muka yi, na je na kwana a Kano, ba mu haɗu ba ma sai lokacin da za a tafi location, aka kira mu aka ce mana mu haɗu. Muka je wajen lokacin Adamu Zango ma yana Kano. Muka je hotel ɗin, yana ɗakin shi ne ma, muka je ta make up, muka tafi, ba mu yi wani dogon magana ba, aka je aka yi aiki aka watse. Washe gari na dawo. Haɗuwan mu na farko. Haɗuwan mu na biyu, a ina ne muka haɗu ma ni na manta. So kwata kwata dai haɗuwan mu, mun haɗu gaskiya ba mu fin minti 30. So ya za in gane cewa kuma ko da yaushe in na gari ita, gaskiya yawanci na ganganta a cikin hijab ne da sauransu. To bari iya gane halinta ko wani abin da kake magana kuma social media kowa yana yi, kawai dai nata saboda ta zama jaruma, fitilanta ya haska, shi yasa duk wani abun da ta yi komai kashinsa, ka gane, sai ya yi trending, sai ya zama wani abu daban. Amma akwai ire-iren masu irin wannan shiga a TikTok wanda hankalin mutane bai kai kansu ba, ka gane? Akwai su da yawa. Kawai ita din ta zama mene ake cewa zakaran menene gwajin dafi ko misali kana dan yin wani abu, idan mutane yana kanka, kana dan yin wani abu sai ga yayi post.
To amma Sanity, tun da kayi magana akwai irin su a TikTok, Facebook da sauransu, duk muna gani kuma ya saka ne.
Na'am.
To ko gani kake yi tunda tana da ɗaukaka, ko gani kake kamar ɗaukakan ya fi ƙarfinta ne? Tunda duk mutumin da ya sai yake da ɗaukaka ko wasu abubuwan da ba sai an faɗa ba, ya kamata kai da kanka ka sani. Yawan live a TikTok ba naka ba ne. Yawan shiga anyhow kana posting ba naka ba ne. Akwai wani maganan da za a maka ba lalle ba ne maka mayar. Kana ganin kamar ba stardom din ba ne, ɗaukakan da take da shi kamar yafi ƙarfin kwakwalwanta?
Ba wai ban da amsan da zan baka ba, amma ban san me yasa ka dage kake ta mun tambaya akan ta ba.
Ha, no, wannan akwai tambayoyi da yawa ai. Abin da yasa ni yanzu ba wanda na sani ke irin wanda zan ce baka sun yi wasu maybe waƙa da Samha ko kuma suna kusa da Samha, don na san nawa nawa kuna dan chatting.
Yanzu misali Na'am, na To yanzu misali bari in baka misali da maganar da kake ce wai yawan hawa live a TikTok.
Ya bi ko a maza ko ne. ka gane ai, so ba wani abu ba ne.
A Samha, dan yi ce ita yar business ce, ka gane, ita yar kasuwa ce. So gaskiya abin da yake faruwa shine ba mu da wani kafa wanda muke tallata hajar mu yanzu misali kamar yadda na gaya ma ɗazu, kamar TikTok ɗin nan, yanzu yanzu zaka shiga kai ka ga mutum yana abu kaza. To takan hau ma ko saboda masoyanta ko kuma saboda kwastomominta. Na sha shiga live ɗinta in ji ana tambayanta, Abu mai kaza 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 ɗin nan ya kai farashi kaza nawa da sauransu. To akwai wanda ba zai iya samu ya mata wannan maganan ba ma sai ta wannan lokacin, ka gane?
Last magana da zan maka akan Samha.
Na.
Ka san shi harka na media ko na waƙa ko na fim.
Na.
Shi fa dan kallo idan ya ga kun yi waƙa da Samha, wani ma zai ce kusan angon kuma ɗaya da ita.
Na.
Wani zai ce kusan kullum watakila sai kun yi waya da ita su 10 a rana. Ka gane ai? So duk lokacin da aka ganka ana ga kamar ita ce.
Eh, gaskiya.
Shi yasa ga nake maka wannan tambayoyin. Yanzu a matsayinka na abokinta, idan aka ce, tunda na san Allah ya da tunda har an je page, an ce ta je page ɗinta ma ta goge wannan hoton.
Na.
So kuma tunda ta haka, kaga automatically ita ma irin ta yi regretting kenan.
Na.
Kuma muna ganin za a iya yafe mata ko ba ka bata ci gaba da sana'anta.
Haka ne.
So kai yanzu kana ga idan aka yafe mata ta dawo, shawara za ka bata?
Eh, shawarin da zan bata shine, duk wani shawarin da zan bata na san an jima ana bata, amma daga ɓangare na shine akwai matakin da in ka kai ya kamata a ce kana dan kiyaye wasu abubuwa, ko ba haka ba? Kar dan kana son mutum ka riƙa ɓoye laifin shi. Akwai matakin da mutum ya kai ya kamata a ce wasu abubuwa ba nashi ba ne, kamar yadda ka faɗa irin wayannan shigan da sauransu. So duk ba nata ba ne irin waɗannan. Duk da abin da na fahimta shine a wani sa'in sukan ɗan yi wannan ne kawai saboda su ɗan taɓa mutane, ka gane? Su ɗan taɓa mutane. Wani ma za ka wallahi ba hannunsa ba ne. To na kwana biyu shiru, an ji ni shiru ba, me ne ne ɗan taɓa mutane, ka gane? Ban ɗan taɓa mutane a yi magana a kai na kawai sai in dawo in fage, ka gane? To gaskiya shawarar da nan bata shine Allah irin waɗannan shiga haka da tsaraicin mutum, mace ta fito haka ana gani har a zama ko ba komai muna da iyaye suna bibiyan abubuwanmu, muna gani a wasu abun ba za su ji daɗi ba. Eh, ba za su ji daɗi ba, sai a riƙa ɗan kiyaye irin wannan abubuwan. Ni shawari nake.
Kuma kaga musamman shi kafa na social media, sama da shekara 100 fa duk abun da kai wallahi za a tono shi. Kuma ba wanda zai so a ce, musamman ma mace, a ce kin haifu, kina da jikoki, kin sufa lokaci, idan Allah bai ɗauki ranki ba, idan Allah bai ɗauki ranki ba, jikokinki su ɗauko bidiyo ɗinki ko hotonki su ce, "Kaka ko mama, me yasa kika yi wannan hoto? Ko me yasa kika yi wannan bidiyo?" Wallahi duk iskancinki da kike ji da shi yanzu a cikin ƙuruciyanki, wallahi a lokacin ba za ki ji daɗi ba.
Haka ne.
So yana da kyau mu dawo fannin waƙoƙi.
Na.
Aka ce mawaƙi Sadiq Saleh, kamar a wurin kai koyi waƙa ne ko kiɗa ne ko ya mai gaskiyar magana?
Gaskiya duk wanda ya gaya maka haka kawai daɗin zance ne. Ni dai wannan maganan ba daga baki na ba, kuma ƙarya ne. A Sadiq Sale ba mamaki ma fi ni fara waƙa ma. Ni 2012 na fara waƙa. So kawai dai yadda muka haɗu da shi, akwai abokina Prince Sadiq, mutumin sa ne, yana karɓan waƙoƙinsa, yana hawa bidiyo haka zai yake ya zauna a Bauchi shi Prince Sadiq ɗin. So wani sa'in sai mu riƙa taɗin Sadiq Sale, ai na karɓi waƙan wani yaro tun kafin ya suna kenan. Na karɓi waƙan wani yaro Sadiq Sale haka a Maiduguri yake, zan yi bidiyo, in ji waƙan ci kai waƙan ta yi daɗi, kaza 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 da sauransu. Har wata rana ya zo Bauchin ma aka haɗu aka gaisa, ya zo wajen mu studio da sauransu. So duk wanda ka ji ya ce wai gaskiya ba waje ne ko yake ba, ban taɓa koya masa komai ba. Sai dai akwai shawarwari na rayuwa ko akan waƙan nema ba ni shawari, a kamata kai kaza, ni ma ce masa eh, amma kaza ba za a yi kaza ba. Nan kuma ya zazzo waje na tun kafin ma irin ya tafi sosai, ya zazzo waje na, ya kwana a waje na, an riga da an zama abokai. So amma maganan wani na koya masa aiki ko wani abu, gaskiya ba shi ba ne, asali ma ya fi ni iya aiki.
Sanity.
Na'am.
Jihar Bauchi
Na'am.
tana da mawaƙa sosai.
Sosai ma.
Masu basira sosai. Kuma za ga inda aka ce mawaki ne, kama ce maka ɗan Bauchi, wasu sai gani suke sai idan ka bar Bauchi ka tafi irin kamar irin su Kano ko wasu wajajen hakan nan kafin da yake da kafin mutum ya kan yi suna. Amma daga ka kama irin su Kawo Ɗan Sarki Mai Atamfa da sauransu hakan nan hakan nan. To amma duk da haka kai ka zauna, kuma alhamdulillah zaman da kai a Bauchin sai dai ka shiga ka je ka dawo, kuma alhamdulillah an san ka daidai gwargwado. Wasu mataki ka bi, ko kuma wani confidence kai, ko kuma me kake, ko kuma kai ma kanka kana gani kamar nan gaba za ka yi koma Kano ko yaya?
Eh to, duk wanda ya ce maka wai Sai ka tashi ka je wani waje Allah zai baka abu. So kawai ina ga wannan rashin gaskiya rashin fahimta ne. A kawai abin da aka fi so shine tashi ka nema, ko a ina ne Allah zai baka. Amma kusan haka da yake kasan Kano su gaskiya su ne cibiyan abu, suka ci gaba a kan harkan da sauransu. Akwai wasu advantage wanda gaskiya in kana Kano gaskiya ya fi, saboda abu kaɗan za ka yi a ce wane yana kaza, kiransa a waya za a yi ya zo. In kana Kanan kenan misali, za ku saba da wane, wane promoter ne yana Kanan, za ku saba da shi a kan ka kira shi kuna kusa, ɗaukan takalmin ka za ka yi kawai ka je ka same shi ya maka abu, ya taimaka ma, taimaki juna, ga abun ya bazu da sauransu. Amma wai sai kana wai Kano ko ina ne kafin kai suna, babu. Lokacin da na yi waƙar Dillan Dillan, na yi waƙoƙi nawa sun fi 100, amma ikon Allah wannan na yi shi ban sa a raina ba, sai Allah ya ce je ka. Wanda ba alfahari nake yi ba, shekara kusan 2 kenan ana jin waƙan, kuma har yanzu ana ji, ana kuma son waƙan. Don kamar na ba alfahari ba, an jima ba a yi waƙan da irin yara da manya har tsofi suna son waƙan, sun haddace waƙan suna yi. Wallahi wani sa'in dan wuce kan hanya lungu ina tafiya, ba a san ni ba ne ma, dan ji yara suna yi, wallahi har tsofi ina jin suna yi. To kaga wannan sai mu ce mu gode wa Allah, ikon Allah ne. Da yi wahala ina Kanan ma yi waƙa kuma take tafiya. So kawai maganar zama a Bauchi kuma ko sai na je can, gaskiya ni yana sha'awar rayuwa a Bauchi ne. Wallahi tallahi har gida an kama mun a Kano da komai da komai, in studio za a buɗe mun na sama da miliyan 3 an ce za a buɗe mun, kawai na ce ba na so. Kawai zan je Kano, abin da ya kai ni ni dawo. Ni rabona wallahi na san ba zai taɓa wuce ni ba, amma ina sha'awar rayuwa a garina.
Wani shawara za ka ba ma yara masu sha'awar shiga harkar waƙa ko kuma wanda suke kai suka sun kai ka ko kuma har sun fi kama?
Eh to, shawarin dai gaskiya ba zai wuce ɗaya biyu ba. Na farko shine ka yi kaman kana yi duk abin da ka sa shi a gaba, ka ɗauke shi kaman sana'a ka yi shi. Ka san akwai wanda sun ɗauki waƙa kawai kaman fashion ne, ba su ɗauke shi a mazaunin sana'a ba. Wani ma zai zo ya budurwarsa, ka yi ne don ka burge wani ko kuma a da sauransu. To wannan fa za ka tafiya a haka ne, ka yi don ka burge wasu ne. Ɗauke shi a mazaunin sana'a, ka yi da gaske, ka kashe kuɗi a ciki. Ma'ana in da ka yi production, da ka yi waƙa, ka yi waƙa mai kyau, ka kashe kuɗi, ka yi waƙa mai kyau, ko ba ta tafi ba, wallahi tallahi wata rana in waƙan ka ta tafi, aka zo ana jin waƙoƙinka na baya, za a ji ayyukan sun yi kyau. A wai dama to ai wani ma zai tsammanin yanzu kai wannan waƙa, amma ka zo kana waƙa laga-laga kawai, baka san ba da kuɗi ka yi aiki ko kuma alfarma alfarma an maka ce kana yi ka muryan ka bai daɗi, to wallahi haka fara ka ta tafiya muka ɗauke shi serious. To shawarar da zan bayar kawai a ɗauki abin sana'a. Ko wanda suke zuwa cikin mu wannan masana'anta na maganan waƙa, wallahi ba da sunan sun mai da shi sana'a ba, sai dan su gurɓata saboda 'yan mata, wani saboda kawai a ce yana waƙa fashion, gashi nan dai.
Kafin je ga wannan, a cikin wakan soyayya da wakan siyasa da wakan biki, wanne kake ji a ranka kamar kafi ƙwarewa a kai?
Eh to, gaskiya na fi ƙwarewa kaman akan waƙan soyayya, amma dukansu ina yi.
Wakan soyayya.
Eh, daga shi sai na biki. Na siyasa gaskiya ba na yin waƙan siyasa irin sai an ce min wane yi mana abu kaza akan wane, mana waƙa kaza. Amma kamar misali, ka san kowa da tsarinsa, akwai wakan da yakan je yi waƙa sama da 10 ma, ya ta kaiwa ya ta kaiwa saboda ya ɗan samu wani abu, ko ba haka ba? Amma ni gaskiya in ka ga na yi waƙan siyasa, sai dai an ce min wane ka yi mana waƙa. Amma misali kamar in yi waƙa akan wani ko yana neman gwamna ko wani abu, ta bin sawu ina, gaskiya wannan ba tsari na ba ne. Amma ban ce masu yin hakan ko laifi ba ne, kowa da tsarinsa ne.
Malam Sani ce, wasu mawaka idan suna waƙa, wasu kalmomi da idan suke sakewa, maybe idan na tausayi ne ko na kuka, zaka suna kukan kuma tsakani da Allah kukan suke yi.
Na'am. Na'am.
Ko su to kai da kace ka kware harkan waƙa musamman ta soyayya, idan ka zo kana kalmomi ta soyayya, hakan kake a cikin zuciyanka ko kuma yaya?
Na'am. Eh.
Hakan yake?
Akwai abin da in ka san wa irin wannan kuma kamar baiwa ne. Akwai wanda yake da saurin kuka, saurin hawaye, kamar yadda kai producer ne, kai producer ne na fim, ko ba haka ba? Ka san komai. Akwai abin da kawai zaka ji kawai kana tuna shi, kawai zaka ji kawai Ƙwalla sun ciko maka a idonka, kawai sai ka ji hawaye. Wani sa'in kuma ayi hawayen ya fito yaki. So gaskiya ni wanda saurin kuka, wanda saurin ƙwalla.
Malam Sani, kana da mata?
A, ban da mata.
Kana shirin yi?
Eh, insha Allah.
Nan da yaushe?
Eh, ka san abin na Allah ne, amma dai ana da niyya insha Allah.
Kana nan a ƙasa ko kuma kana na da su kana lalube lalube?
A, ina da shi a ƙasa.
To jama'a, mun zo ƙarshen hiranmu da wannan babban mawaki, wato Tanimu Sanity.
Na.
Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗin namu, wato AB Hausa TV, don samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da sauransu. Ku danna mana subscribe, ku danna mana likes, sannan kuma na share. Sannan kuma idan akwai wani mawaki ko jarumi ko jaruma da kuke buƙata mu kira su, in Allah da idan har ba mu kira sun zo nan studio ɗin ba, za mu tashi mu tattaki mu je har inda suke, mu je mu kama ku su, mu zauna da su, kuma mu yi hira da su. Malam Sani ce, mun gode sosai. Muna fatan nan gaba idan muka kira ka za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Yawa, na gode.
Mun gode sosai.
Yawa.
Assalamu alaikum jama'a.